Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 20. Ƙarasawa ta yi da ita zuwa falon farko tana doka sallama. Cikin masu aikin gidan ne wata ta fito, bayan sun gaisa ta ce mata wurin Hajiya ta zo. Few minutes sai ga Hajiya ta fito cike da izza, don dama Inna ta sanar da ita da zuwan su Hamra tun fitar su. Dukawa ƙasa Hamra ta yi ta gaida Hajiya Salamatu cike da girmamawa. Hakan kuwa ya matuƙar burge Hajiya har tana tambayar kanta, har yanzu akwai yara masu tarbiyya haka kuwa? Kayan Hamra ta nuna mata ba tare da ta zauna ba ta ce, ga kaya, Hajiya ta ce na kawo miki. Fuska sake saɓanin yadda take gabanin gaisawarsu. Hajiya ta ce, ki zauna mana, bari a kawo miki abu ki sha. Cikin jin kunyar matar Hamra ta ce, la Hajiya, ki bar shi, zan wuce saboda ta ce kada na daɗe. Fuskar Hajiya ɗauke da fara'a ta ce, to shi kenan, tsaya mana, yaya sunanki ne ‘'yan mata? Hamra ta ba ta amsa kai tsaye tare da fara ƙoƙarin ci gaba da tafiya. Dakatar da ita Hajiya Salamatu ta yi da faɗin, tsaya mana Hamra, kamar ana kora ki? Kunya Hamra ta ji, hakan ya sa ta dakata tare da bawa Hajiya total attention nata. Ke ɗin ɗiyar Hajiya Hajara ce? A'a, mai aikinta ne. Ɗauke da mamaki Hajiyar ke kallon Hamra jin maganarta. Sai dai haka kawai jikinta bai bata gaskiya yarinyar ta faɗa mata ba. Amma dai koma 'yar aikin ce, gaskiya ta burge ta. Ga ta kuma kyakkyawa, uwa uba ga tarbiyya. Murmushi Hajiya ta yi tare da faɗin, kiɗan jira ne. Daga nan Hajiya ta juya ta haye sama can, sai ga ta ɗauke da leda a hannunta. Miƙawa Hamra ta yi, ta ce, gashi naki ne wannan, za mu yi magana da Hajiya Hajara, amma ki bani nambar ki mana. Murmushi akan fuskarta ta ce, na gode Hajiya, Allah ya biya da gidan aljanna, amma ba ni da waya. Like seriously? Hajiya ta tambaya. Jinjina kai Hamra ta yi cike da tabbatarwa. Murmushi Hajiya ma ta yi ta ce, to, Allah ya tsare Hamra, sai kin juyo. Nan Hamra ta fice tana faɗin, babu rana kuwa. Mota ta shiga, daga nan direba ya wuce da ita gida. Tunda Hamra ta fice Hajiya ta bi ta da murmushi tana ƙara yabawa da halinta. Tabbas yarinyar nan ta matuƙar dace da yaron nan Fauzan. Bar na kira Hajiya Hajara na ji. Wayar ta ɗago ta kira Inna. Bayan sun gaisa Inna ta tambaye ta ko ta ga saƙo. Hajiya Salamatu ta bata amsa da, eh, na gani, har ma na yi tozali da wani abu da nake so na roƙe ki. Cike da rashin fahimta Inna ta ce, me kenan Hajiya? ‘Yar ƙaramar dariya Hajiya Salamatu ta yi tana faɗin, wannan dai, wannan ‘yar aikin naki da kika turo min. Haba Hajiya, Inna ta dakatar da ita. Wace ‘yar aiki kuma? Hajiya Hajara, kin gane na sani, ko dai ba za ki bani ba? Wallahi fa ban gane wace ‘yar aiki kike nufi ba. Tun da kin nace baki gane ta ba, ina nufin yarinyar da ta kawo saƙon. Ta ce min ‘yar aikin ki ce. Har ga Allah ita Inna bata fahimci wa Hajiya Salamatu ke nufi ba sai yanzu. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke, fuskar ta ɗauke da murmushin yaƙe. Ta ce, to ke Hajiya, ana neman yaran aiki masu tarbiyya, me za ki yi da Hamra? Kin gani ma fa shirin mayar da ita gidansu nake, saboda mutane cewa za su yi da laifi na wurin lalacewarta. Shiru Hajiya Salamatu ta yi tana sauraron Inna har ta kai aya, sannan ta ce, ni dai wallahi na yaba da yarinyar. Tunda dai baki buƙatar ta ci gaba da miki aiki, sai ki mayar da ita gidansu. Ni sai na zo na ɗauke ta. Don ni ba a matsayin mai aiki zan ɗauke ta ba, ina so na riƙe ta ne kamar ‘yata, don idan yaro na ya dawo daga Massachusetts ina son na haɗa su aure. Aure kika ce Hajiya? Aure fa, aure! Ƙwarai kuwa Hajiya, me yasa baki son haɗin nasu ne? Ni wallahi yarinyar ta burge ni. Ƙasa ƙasa Inna ta yi da murya, ta ce, ki fahimce ni Hajiya Salamatu, ba wai ba na so ba ne, girmanki da mutuncinki nake dubawa. Yarinyar nan da kike gani ni na ɗauko ta a ƙauyensu, saboda ba ta da asali ma, uwar a waje ta same ta, kuma ta mutu ta bar ta, babu mai kula da ita, in kin ganta a bar tausayi, shi yasa fa na ɗauko ta. Ke da kike zancen haɗa ta da ɗanki ba kya tsoro? Ko kin manta cewa zina yawo take? Fahimtar cewa ta fara ɗaura Hajiya a network ya sa ta sanyaya muryarta ta ce, gaskiya ni ban yi na'am da wannan hukuncin naki ba Hajiya. Ya kamata dai ki yi dogon nazari. Numfashi Hajiya ta sauke ta ce, to Hajiya Hajara, Zan ƙara tunani, amma dai har ga Allah ni yarinyar ta min. Kuma ai Annabi ya ce yaron da aka haifa ta zina ba shi da zunubi daga iyayensa. Amma tun da kin ce na yi tunani, zan ƙara yi. Yauwa Hajiya, gara dai ki ƙara ɗin zai fi. To shi kenan, sai an jima, zan duba kayayyakin. Yauwa, na gode Hajiya. Daga haka Inna ta katse kiran tana yin ƙwafa tare da miƙewa, ta ɗaura ƙafar ta kan ɗaya ta ture ɗauri gefe, tana jiran dawowar Hamra ta ci ubanta. Tana shigowa falon, Inna ta rufe ta da faɗa. Babu inda za ki ƙara zuwa, shegiya mayya, ke duk maitarki ba za ki auri mai kuɗi ba, don tsabagen jaraba, uban me kika yi wa Hajiya har take shirin haɗa ki aure da ɗanta wanda yake ƙasar waje? Haushi ne ya kama Inna jin Hamra bata tanka mata ba, kamar za ta kai mata duka ta ce, to wallahi ko za ki mutu ba zan taɓa bari ki auri gidan daɗi ba, kina nan da mu ko kuma ki auri talaka. Shegiya, duk kin gantale a gida ma, ban san me mazan suka gani a tattare da ke ba, in ban da kyan fuska. Don ma dai muna kiyayewa, da kina fita ba mu sanya za ta kaya ba. Shirun da Hamra ta yi ya ƙara hasala Inna, haka ta ci gaba da yaɗa kalmomin ɓatanci ga Hamra. Ita kuwa da abun Inna ya ishe ta, ɗakinta ta wuce ta saki kuka mai taɓa rai, tana mai addu'ar Allah ya kawo ranar da za ta bar rayuwar gidan nan maras ma'ana da amfani. Ta ƙudiri aniyar ko kuturu ne ya fito da zimmar aurenta za ta amince. Da daddare bayan Baffa ya dawo, Inna ta kawo masa zancen Hajiya Salamatu da yadda suka kwashe. Nan shi ma ya zuba nasa kalaman har da ikirarin zai bayar da ita ga mai gadin gidan ko direba in ya so kowa ya huta. Tsawon wata 6 Hamra na sakawa da warwarewa. Wata rana Inna ta aike ta kasuwar Muda ta yi musu cefenen kayan miya da fruits saboda nasu sun ƙare kuma babu mai siyowa. Direba da yake musu aika ya yi tafiya zuwa ƙauyensu. Bayan ta gama siyayyarta ta fito bakin titin don tsare mai adaidaita, kawai ta ji an kira sunanta. Juyawa ta yi da sauri, fuskar na nuna tsantsar mamaki. Wani mutum ne in his early 50s, fari da shi. Sanye yake cikin manyan kaya na yadin kufta ash color. Fuskarsa sake yake kallonta, yayin da ita kuma ta kankance ido tana bin sa da kallo. Sai dai a iya saninta bata taɓa ganin irin fuskar ba. Ganin hali na mamaki da Hamra ta shiga ya sa mutumin faɗin, "Sannu, daga kasuwa ne? Mu je na rage miki hanya mana." Murmushin da iyakarsa leɓe ta yi, ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, ba buƙatar hakan." Tana gama faɗan haka ta juya don ci gaba da tafiya. Dakatawa ta yi jin ya ƙara kiran sunanta. Ɗan tsiririn tsaki ta yi tare da juyawa. "Amma bai kamata a ce mace kamar ki ta ƙi amsa ta yi ba, rage miki hanya kawai zan yi, ko dai kina tsoron kada su Inna su miki faɗa?" Shanye da mamaki ta tsura masa ido, babu ko kyaftawa. A iya saninta bata taɓa ganin mutumin ba, to shi a ina ya santa? Kamar ya san mai take faɗi cikin ranta, ya yi murmushi ya ce, "Ban san ki ba fa, amma ni alkhairi ne ga rayuwarki, kada ki wani damu. Mu je na rage miki hanya kada na ɓata miki lokaci, Inna ta yi faɗa." Wata irin zazzafar iska Hamra ta fesar, cike da ƙosawa ta ce, "Ok, na gode fa." Fuska sake ce, "Babu komai, bismillah." Ya nuna mata motarsa ƙirar Benz baƙa da ke fake can tsallaken titi. Shi ya tsallakar da su saboda cunkoson ababen hawa. Daga nan suka taka har zuwa wurin da motar take. Boot ya buɗe sannan ya miƙa mata hannu. Sanin me yake nufi yasa ta bashi kyakkyawan hannunta babu musu. Bayan ya saka, ya zagaye ya buɗe mata mazaunin mai zaman banza ta shiga, shi ma ya shiga. Ganin har ya tayar da motar bai tambaye ta ina za ta je ba, ya sa ranta ya ɗan ɓaci. Shi ya sa ta ce ita ma kuwa ba za ta faɗa masa ba, za ta ga ikon Allah da ƙarfin hali irin na mutumin. Abin da ya bata mamaki shine hanyar unguwarsu da ya nufa. Ganin ya yanki layinsu ne ya sa ta tsorata da al'amarin nasa, hakan ya sa ta kafe shi da daradaran idanuwanta. Jin yadda idanuwanta ke yawo a kansa ya sa ya juyo ya kalle ta, ɗauke da murmushi kan fuskarsa. "Ya dai Hamra?" Jijjiga kai ta yi tana faɗin, "A'a, babu komai." Daidai gate ɗin gidansu ya yi hon. Gateman na buɗewa Hamra ta saki ajiyar zuciya, tana faɗin ikon Allah cikin ranta. Sosai daɗi ya ratsa kowace kusurwa ta jikinta ganin ta iso gida, don ita har ga Allah kusancinta da mutumin san bai yi mata ba. Kallonta ya yi bayan ya daidaita fakin, ya ce, "Kina murna zan tafi ko?" Diri-diri ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ni fa ban ce haka ba." Yadda ta yi maganar ya sa shi shiga cikin wani irin yanayi, har ta fara ƙoƙarin buɗe motar bai farga ba. Tana buɗewa ta sanya ƙafafunta waje tare da ficewa. Kanta ta sako ta ce masa, "Na gode baba, Allah ya saka." "Baba kuma?" Ya tambaya daidai lokacin da take shirin juyawa don kwashe kayan da ta siyo a boot nasa. Dakatawa ta yi tare da kafe shi da idanuwanta. To, Jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.